Kyawu na jarabta ta, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har izuwa ranar tashar kiyama. Littafin Kyawu na jarabta ta, littafi na 14. A littafin da ya gabata, littafi na 13, mun dakata ne daidai inda ko su Razika ba su kaɗai ba, duk wanda zai zo gidan nan hana shi gudu nake akan bene, don hatsari ne da bene yanzu jibi. Ƙarasowa wajen Sharif ɗin yayi da wani irin sauri, ta kai hannuwan da ta share hawayen da ya ɓata mata fuskanta. Hajiya da ta matsa gefe ta ce, "Au, uban kukan da ya gama ji kina yi dan ya zo nan ne ma zaki wani goge hawaye?" Turo baki ta ta ɗauke kai. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Maman Shakur, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan nake karanto muku shi a madadin karatu na. Nake cewa kai tsaye mu je kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Hajiya ta ce, "Kaji Sharif, duba min kafan ka gani." A hankali ya kai yatsun shi guda biyu ya ɗaura akan kafar da ta yi ja saboda turguɗewan da yanayin dogayen fit ɗinta da kallo ya bi su ya ce, "This it hot?" Ya ta ɗan ɗago kai yana kallon fuskanta kuma. Haɗiye zafi ta yi ta girgiza mai kai alaman a'a. Hakan ya sa Hajiya ta ce, "Kafan da kika gama kukawa ne shine kike cewa wai babu zafi?" Murmushi ya ɗan ya ce, "Buguwa ce kawai ta shafa, ta shafa man zafi zai daina yi mata zafi." Ya yi maganan yana sauka daga ƙasan bene. Hararanta Hajiya ta ce, "Wuce ki je ki shafa rob a kai, Allah kika ƙara gudu a kan gidan nan ko sai na saɓa miki du'a. Ki daina guje-guje kin ji?" Gyaɗa mata kai ta yi a shagwabe ta ce, "Tom, wuce ki tafi ɗakin ki. Wani aikin Sharif ke taya ni?" Eh. Gyaɗa mata kai ta yi ta wuce ta tafi tana tafiya a hankali. Hajiya ta bi ta da kallo. Sai da ta ga ta buɗe ɗaki ta shiga sannan ta sauko ta ce, "Allah ya kyauta." Ƙarasowa ta yi ta zauna kusa da Sharif ta ce, "Wai shi gogon kan ba zai zo ya gaida ni ba ne?" Dariya Sharif ya yana abin da yake ya ce, "Finally kin yi admitting kin yi kewan Asad ko?" Hannu ta ɗaga kamar ma za ta dake shi, ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Wallahi aiki sosai ne aikin nan da yake, shi kanshi ma ya gaji. Kin san ma Asad ya tsani takura, shi da yasa ya saba sai dai ya takura mutane, shi baya son a takura mai. Allah Allah yake gobe ta yi ya gama. Da sassafe fa yake fita kullum." Murmushi Hajiya ta ce, "Allah sarki Asad, kana ganin shi haka kawai ƙwazo da zuciya. Kana ganin shi ka san akwai ƙwazo da zuciya." Murmushi Sharif ɗin ya ce, "Ni dai idan ya zo ki ce mai wallahi ya fitar da mata a yi masa aure, in ba haka ba duk da ina ƙanin shi aure abuna zan yi na bar shi." Yayi maganan yana ɓata rai. Wani irin baki Hajiya ta saki tana kallon shi ta ce, "Oh jama'a, yau ni na ga ta kaina. Kai wai wani irin mara kunya ne Sharif? Yo dan ƙaniyanka kai ma duka duka wata nawa ma ne ya girme ka da shi? Ina wata 3 ne tsakankaninku. Haka amin kun ta gaya min, shine kake wani cewa ya girme ka, ya kamata ya fidda mata ya aure, in ba haka ba kai auren ka za ka yi. Asan na da wata 3 a duniya aka haifo ka fa." Dan dariya Sharif ɗin ya turo baki cike da rashin kunya ya ce, "Ni dai gaskiya na faɗi, kuma ma aiko ko Ami ta gaya miki ma ni wallahi aure nake so, kuma shi Asad ban ga alaman ya shirya aure ba. Hajiya wallahi yaron nan kaman aljani, shi yana ya matsa ne mata ba sa gaban shi. They were on only matan da yake ma murmushi hira yayi wasa da su a duka faɗin duniyan nan guda biyu ne, wallahi duka matan duniya da guda biyu yake dariya ya hira da su. Ke sai Ammi. Kin san ko anti Turai ma kanwar abban mu baya ma murmushi, cewa ma yake he hetasa. To ina zan tsaya ina jiran irin wannan sai ya aure ni zan yi. Ai ma na mutu tuzuru haka nan ma Hajiya wallahi. In har na ce sai na jira irin wa'annan mutanen sun yi aure zan yi." Wannan karan hannu Hajiya ta kai ta daka mai duka a baya da ya kusan ma sakin laptop ɗin ya ce, "Ash." Ɗauke laptop ɗin ta yi ta ce, "Na ga alama kwana biyun nan ban jibge ka ba, shi yasa ma baka da kunya ko? Mu gama aikin da ke gabanmu. Mu gama aikin da kake min, Allah ya sa ma ba shirme kake ba, dan na ga hankalinka bai kai." Ta yi magana tana saka glasses ɗinta a idanuwanta, tana kanne idanuwanta tana karanta report ɗin da yake rubuta mata. Karɓan system ɗin yayi ya ce, "Ni dai kan tsaya na karanta miki na tafi gida na yi waya da budurwata, kuma ma sai na gaya mata ke ce duk kika cinye mata time." Dariya ce ta ce, "Ka gaya mata halama ta ma ɗan soka, saboda yadda ma ba a cin kuɗin kan nan, at least ni kakarka ina moranka." Dariya ya yi sosai sannan ya shiga karantawa mata wannan saƙon. Ai, wannan reporter ɗin.
Report ne ko reporter ne ko menene, ni dai ban sani ba ma. Yau ma kaman kullum suka tashi suna breakfast, malamin su ya zo, ta tafi wajen nata, su Razika ma haka. As usual by one ya tafi, ɗaki ta koma ta kunna TV, tunani kala-kala a ranta. Wannan sanarwar na iyaye ta sake saurara, rasa ma abin da za ta yi yasa ta buɗe ƙofa ta fice daga ɗaki. Ɗakin Hajiya ta buɗe ta shiga da ke meeting a Zoom na retire lawyers. Ita ke ba da report ɗin, ga glasses akan idanuwanta, ga glass akan idanuwanta. Kallon Du'a da ke kallonta ta yi, hakan ya sa Du'an ɗin ta shiga wani book da ke kusa da ita ta ɗauki rubutu ta mata, sannan ta bata kallon rubutun. Hajiya ta yi ta gyaɗa mata kai tare da ɗaukan post ɗinta ta zaro ₦10,000 ta bata. Karɓa ta yi cike da jin daɗi ta fito daga ɗakin, sannan ta sauka ƙasa da sauri tana murna ta yi wajen Razika da ke ɗakin su ta ce, "Grandma ta ce ta kira ni. Ta ce mu je salon ki shirya, ni ma bari dai na shirya." Gyaɗa mata kai Razika ta yi ta ce, "Kin bar wayanki a dining tun jiya." Murmushi ta yi ta ce, "Zan ɗauka, na san su Anisa ne ma, bari na je na shirya." Sama ta yi shiryawa ta yi cikin wani black abaya mai kyan gaske, sannan ta zauna ta yi rolling voice ɗinta da yi kyau shi ma, ta feffesa turare ta fito riƙe da handbag ɗinta. A falo ta samu Razika ta ce, "Yauwa, kin shirya? To mu je." Gyaɗa mata kai Raziƙan ta yi suka fice. Direba Hajiya ya kwashe su zuwa wani salon da ba na ranan ba. Don da gaske ta dage ita kan ba za ta je ba. Tsife mata kalaban nata aka yi, sannan aka wanke mata kan nata, sai murmushi take ta kosa a gama ma ita. Gamawa aka yi aka mata blowing hair ɗinta ya bushe tas tas, sannan matan ta ce, "Hajiya, wani style za a yi miki?" Da sauri Razika ta ce, "A sake mata kalba amma 'yan ƙanana ƙanana this time." Da sauri Du'a ta ce, "A'a, a yi manya manya." Da sauri Razika ta ce, "Please, a miki ƙanana Du'a, ai tana da sauri." Daga kai Du'a ɗin ta yi ta kalli matan ta ce, "Idan kika yi ƙanana za ki gama kafin 4?" Kasa magana da kyau matan ta yi saboda idanuwanta da Du'a ta zuba mata. Yarinya kamar ita ta yi kanta tsabagen kyau. Eh. Sai dai kawai ta gyaɗa mata kai. "Eh, baki ce komai ba, za ki gama min kamin 4?" Murmushi kawai ta ƙara yi mata, sai da Zika ta ce, "Kin gani ko? Kin gani, na gaya miki za a gama. A fara to, a mata mai kyau mai style." Fara yi mata matan kalaba ɗin ta yi tana mamakin yawan gashin Du'a da ke tsayi, ga kuma kyawun fuskanta ga kuma jirinta. Tsawon gashin shi ke cin lokaci a kitson, ba wai yawan gashin ba. Wajajen ƙarfe 3 Du'a ta kalli uban tulin gashinta da ba a yi ba ta ce, "3 yayi, sai yanzu ne muka yi rabi fa." Kallon fuskar matan ta yi, ganin Du'a ta yi kamar ma za ta yi kuka yasa da sauri ta ce, "Yi haƙuri, gashin ki na da tsayi sosai ne, gashi kuma rubber hair. I'm going as fast as I can. Zan gama da wuri insha Allah." Gyaɗa mata kai kawai Du'a ɗin ta yi, matan ta ci gaba da kitson da saurinta. Tana ji tana gani 4 yayi ana kan kalaban ba a gama mata ba. Sosai ta ji hawaye ya zo mata, amma ta daure ta hana kanta, wuraren ƙarfe 5 aka gama. Tashi ta yi tsaye da sauri tana fakin kitson da ribbon ɗinta, ta ɗau gele ta fara yafawa. Bata ma tsaya wani rolling ba, duka kuɗin da Hajiya ta bata ta ba matar, sannan ta kalli Razika ta ce, "Mu je." Tashi Razika ta suka fice, ta ce, "Wai ina kike sauri ne zaki je, ba gida zamu ba?" Girgiza mata kai ta yi suka shiga mota. Ta ce, "Dan Allah, Transcourt Hotel za ka kai mu." Sannan ta juya ta kalli Razika ta ce, "Program liyafa ake yi na matasa akan fara sana'a, tun ƙarfe 4 aka fara." Gyaɗa mata kai kawai Razikan ta yi, dan ma bata san ma wani program bane ake, but yanda ma ta ga Du'a ta san it must be something very important to her. Tunda suka shiga hotel ɗin gabanta ke faɗuwa sosai, parking ya akan yasa ya buɗe suka fito suna kallon kofan da zai sada su ta asalin cikin hotel ɗin da wani security guard da ke sanye da uniform ke tsaye yana kallon su. Kallon Du'a da ta ga ta tsaya da sakakau Razika ta yi, yanda ma take kalle kalle ta ce, "A ina aikin abun ne?" Dan zaro idanuwa Du'a ta yi irin na asalin wanda does not have any idea akan abu, ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ganin hakan ya sa Razika ta dan matsa kusa da ita, murya can ciki ta ce, "To ki tambayi wannan security dama, gashi nan ma yana ta kallon ki." Dan zaro idanuwa ta yi, sai kuma ta juya ta kalli mutumin da ke kallon su har a lokacin kafin nan Du'a ta yi magana ya ce, "Are you here for the program?" Gyaɗa mai kai kawai Du'a ta yi ba tare da ta yi magana ba. Ya ce, "To ku shiga hall ɗin, A 8 floor ake yi. Gyaɗa mai kai ta sake yi, sannan ta wuce ta fara tafiya tana kama hannuwar Razika suka shiga ciki tare. Tunda ta ja 8 floor yasa ta san akwai elevator, hakan yasa suka yi hanyar stairs suka fara bin bene da sauri sauri, gudu gudu take hawa bene din. Sosai suka yi nisa. Dafa bango Razika ta tana nishi sosai ta ce, "Wayyo Allah na, wayyo Allah kafana. Du'a, na gaji wallahi." Kamar ma za ta fashe da kuka ta ce, "Ni ma wallahi na gaji, kin ga an kusa gamawa, dan Allah mu je." Tashi Razika ta tana nishi suka ci gaba da bin stairs ɗin. Ita karan kanta Du'a ɗin daurewa kai take kamar ma ƙafafuwanta za su tsinke tsabagen wahala. A haka dai suka kai har floor ɗin. Tun daga tsayin koridon wajen suka ga mutane sun yi layi-layi, haɗaɗɗun 'yan mata da maza, an yi layi-layi har zuwa hall ɗin da cikin hall ɗin da ake asalin abun. Ganin an bi su da kallo yasa Du'a ta bi Razika da kallo, sai kuma ta koma ta bayar Razikan tana sussunar da kai kamar mara gaskiya, don wani iri take ji idan ana kallon ta. Murya can ƙasa-ƙasa kamar mai whispering ta ce, "Razika, tambaya, tambaya mana ina ne hall ɗin da ake yi ɗin, ko kuma ki tambaye su nan ne ake yi ɗin." Dan jim Razika ta yi, sai kuma ta kalli wata mata da ke tsaye a layi tana sanye da hijabi ta ce, "Don Allah, ina ne hall ɗin da ke gaban su?" Matan ta nuna mata ta ce, "Ga hall ɗin nan." A hankali Razika cike da tausasa murya saboda kar ka gaji da ita ta ce, "An gama ne? Me kuke yi a layi da yawa haka?" Fayil ɗin da ke hannunta matan ta nuna ma Razika ta ce, "An riga da an gama liyafan. Layin nan kuma na masu son irin su email ɗin shi ne, sannan muna using opportunity ɗinmu mu yi submitting CV ɗinmu, akwai possibility na zai yi recruitment ko ma bai yi ba, tunda dai gwamnati sun san ma da zaman shi, za a iya sa ma mana aiki, kin gane?" Long layi ne, about 100 people na ciki, duk suna ta bashi kuma yana karɓa. Gyaɗa mata kai Razika ta yi ta ce, "Na gode sosai." Sannan ta ɗan matsa baya, still dai ana laɓe a bayanta, ta ce, "Kin ji ko? Ina za mu iya jiran this plenty mutane da suka kai mutum 100,000? Hajiya ta san kin zo nan kuwa?" Girgiza mata kai ta yi alama a'a. Hakan ya sa Razika ta ce, "To gaskiya ki wuce mutane, tunda dai an riga da an gama, ba za mu kafin nan a kawo kanmu gwamma ma kin ga dare zai yi." Gyaɗa mata kai kawai Du'a ta yi a sanye. Razika ta ce, "To mu je." Juyawa ta yi a hankali suka fara tafiya, sai kuma ta tsaya. Razika ta kalle ta ce, "Menene?" A hankali ta ce, "I want to say thank you." Bata jira amsar Razika ba ta wuce wajen da saurinta ta yi gaban hall ɗin tana sussunar da kai. Bata yi wata wata ba, kawai ta danna kanta ta kutsa cikin mutane da ke layi ta shiga hall ɗin. Tana shiga 'yan wajen suka hau ihu ca barin ma mata wasu suka biyo ta ciki. Ganin hakan ya sa ta wani irin kwasa da gudu don hall ɗin ma na da makeken girma. Suna can kan stage da gudu gudu ita ma Razika ta shigo tana kwala mata kira. "Du'a, Du'a, ina za?" Cak ya tsayar da rubutun da yake ma wata akan littafin wanda ta miƙa masa. Yau yana sanye ne cikin wata irin green suit da ya fi kama da kamar ciyawa. Yana zaune ya ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya a gaban wani haɗaɗɗen tebur. Both side ɗin shi bodyguard ne tsaye riƙe da bindigogi. Sai wasu manya-manyan mutane da ke kan stage ɗin su ma a zazzaune ne da suit. Tsayar da rubutun yayi cak yayi ba tare ma da ya ɗago kanshi ba, jin ana ihu da hayaniya a hall ɗin, amma suna da yawa kuma duk abin da ake faɗa ya ji sunan Du'a a kunnen shi. Da wani irin gudu Du'a ta ƙaraso gaban hall ɗin daidai inda mutum zai fara hawa in irgugun irin inda za a hau aje inda irin style ɗin da za ta taka a hau inda shi suke zaune da zai sada ka da stage ɗin wanda a nan ne line ɗin ya fara. Duk wanda ma ya zo kan shi zai hau stage ɗin ne ya je ya sauko. Wani irin tsayawa Du'a ɗin ta tana nishi sama sama kamar ma kirjinta zai fashe saboda gudun da ta yi tana kallon shi. Ganin yes, tabbas shi ne. Daidai lokacin matan da suke biye da ita suka karaso cike da faɗa suka ce, "Ke waye? Ke wace ce ke da ba za ki baro ba za ki bi layi ba ki gudo ki shigo ciki?" Juyawa ta yi ta sake kallon sa cikin muryanta mai shegen zaƙin nan da daɗi da ke ƙara a ciki. Mai shegen zaƙin nan da daɗi da ke ƙara saboda tsabagen tsoro da kuma gudun da ta yi tana kallon shi kuma still dai ga tsoro a ciki ta ce, "Thank you." Duk binta aka yi da kallo ganin yadda take kallon shi ta ce mai "Thank you." Wani mutum da ke binta da kallo ne da ke kan stage ɗin ya ce, "Pretty lady, ki koma ki bi layi, idan aka zo kanki then you now tell him thank you. As it is so many people sun ce mai thank you yours."
Is not face. Kinga he is busy. Ya nuna mata Asad da yawa, Asad da ya ma ci gaba da attending mutane da kaman ma bai ma san something is going on ba. Gyaɗa ma mutumin kai ta yi, hawaye na neman zubo mata, amma ta daure tana kallon shi hankali ta ce, "Thank you for saving my life." Ɗaya daga cikin mataye da suke biye da ita ne ta wani fincike ta ce, "Dalla malama, ki zo ki fita." Da sauri Razika ta kama hannuwan matan ta ce, "Ki sake ta dalla, ke ma ai tafiyan zamu. Mu je Du'a." Kasa daga kafa daga wajen Du'a ta yi, tana tsaye kamar ma an dasa ta tana kallon shi. Muryanta wannan karan ma na rawa sosai, hawaye ya cika idanuwanta sosai, ta ce, "Thank you for saving my life." Bincikanta matan da sake hakan yasa Razika ta ce, "Malama, dalla ki sake ta. Du'a, let's go." Kin motsi Du'a ɗin ta yi kamar ma ba ita ake ja ba. Nan hall ɗin ya ɗau hayaniya. A hankali ya sallami guy ɗin da ke gaban shi, sannan ya juyo da kanshi a hankali ya ɗaura fararen idanuwan shi akan na Du'a da ake ja ta ƙi tafiya tana kallon shi. Faɗuwa gaban ta yanda ma yadda yake kallon ta. Wani irin yatsi ne fuska yi, sannan ya ɗauke kanshi daga kanta ya juya ya kalli security da ke gefen daman shi ba tare da ya kalle ta ba, yana jiran next person da ke kan line. Ya nuna Du'a da yatsan shi a wulakance ce, "Fitar min da yarinyar nan daga hall ɗin nan please, and throw her outside this premises." Tashin hankali. Ka ta shi. Ko ƙarasa maganar bai yi ba, ƙaton bodyguard ɗin shi ya taho. Hakan ya sa Razika ta wani ja hannuwan Du'a da duka ƙarfinta. Fashewa da kuka sosai Du'a ɗin ta yi, guard ɗin na bin su, Razika na janta da sauri tana kuka, mutanen wajen na mata dariya. Suka fita daga wajen suka yi hanyar staircase suka fara bi. Sai a lokacin bodyguard ɗin ya tsaya a ta gaban stairs ɗin ya ce, "Idan kuka dawo cikin wajen nan ko sai na bindige ku." Da sauri Razika ke janta suna sauka. Sai a lokacin ta san ashe ma kafafuwanta sun gaji sosai take kuka. Razika ta ce, "Wai ke ba da wayo ne Du'a? Sai ka ce wata karamar yarinya, jibiyan da kika saka aka yi embarrassing namu." Da ƙyar dai ta iya ƙarasa sauka daga kan stairs ɗin, kamar ma ƙafafuwanta za su cire daga cinyanta suka fita waje. Sai wani Alhaji ne suka gani tsaye a wajen yana gyara zaman malum malum ɗin shi yana kallon su. Hannu Du'a ta saka ta yi wiping hawayen da ke kan fuskanta tas. Wani irin murmushi mutumin nan ya sake mata ya ce, "Come on pretty girls, ba sa kuka fa, ki daina kuka." Da sauri Razika ta ci gaba da janta da sauri don ma magariba yayi. Da ɗan gudu gudun shi ko kunyan mutanen ma da ke wuce su ma bai yi ba, ya sha gaban su ya kalli Razika ya ce, "I guess ke ƙawarta ce ko? Dan Allah ki dan sakin mata hannuwa ki bani minti ɗaya na yi magana da ita." Ya kalli Du'a da ta ɗauke kai ya ce, "Pretty, ki sakar mata hannuwa." Ci gaba da tafiya suka yana bin su har ma suka je mota. Bude motar Razika ta yi, Du'a ta fara sawa a ciki sannan ta shiga ita ma ta ja ƙofa. Mutumin nan na bubbuga ƙofa. Ta kalli direba ta ce, "Mu je, wannan mutumin na bin mu." Kunna motar yayi ya ja, shi kuma mutumin ya ɗaga hannuwan shi sama kamar ma mai kiran mutane. Sai ga wata haɗaɗɗiyar jeep ya zo a baya, ya buɗe ya shiga ce, "Mu bi wancan motan a walo. Amma a hankali za mu bi motan saboda kar su sani su ɓoye. Ina so don Allah na san mahaifin yarinyar nan." Yana biye da su har ma suka shiga estate ɗinsu. Nesa da su yasa aka kashe motan, ya gyara zama yana kallon su. Gate aka buɗe musu suka shiga ciki, sannan aka mai da gate ɗin aka rufe. Da sauri ya ce, "Ta da motan, ka ga Awalu?" Ta sa motar direban shi ya yi zuwa gidan da Du'a ta shiga. Parking ya a ƙofar gidan sannan ya buɗe bayan mota ya fita yana gyara zaman malum malum yana leƙen gefen gate ɗin kamar ma wanda ya samu matsalar taɓin hankali. A hankali ya kai hannuwan shi zai yi knocking gate ɗin, aka buɗe gate ɗin aka fito. Sharif ne ya fito ɗaure da alwala dan ma masallaci zai je sallan isha'i lokacin. Tsayawa ya bi mutumin da kallo. Da sauri mutumin ya shiga leƙa gidan kamar ma zai ga Du'a ta gefen Sharif. Ganin hakan ya sa Sharif ya rufe gate ɗin a hankali ya ce, "Lafiya?" Wani irin murmushi Alhaji ya yi tare da shafa kanshi sai kuma ya ce, "Wai mu gaisa, wallahi duk ma na roɗe ne, na ga abin da raina ke matuƙar so." Ya miƙa ma Sharif ɗin hannuwa. Ƙin ba shi hannuwa Sharif ɗin yayi yana kallon shi still ya ce, "Lafiya, mai ka zo nema? Ko kuma na cewa kake nema?" Sake sosa kai Alhaji ya ce, "Wallahi na je ba wata yarinya yar fara haka na biyo, na ga ta shiga gidan nan. Ina so da Allah na mata magana tun a can, amma ma da yake dai tare da ita akwai mai jan hannuwanta shine na ban samu dama ne magana da ita ba wallahi. Dan Allah ko zan iya ganin ta, ko kuma zaka haɗa ni da mahaifinku, dan na ga ma kaman kai yayanta ne ko na gan ka fari kaman ita, duk da dai ta fi ka fari da kyau." Yi maganan yana kamar rikice ne yana kuma lashe baki. Ya ce, Allah ya Ya yi mace a wurin nan wallahi. Wani irin ɗaure fuska Sharif ɗin ya ganin tsohon banza ne. Hakan yasa ya ce, "Sunana Sharif, kuma yarinyar da kake magana matata ce. Ka kuma kama girman ka, ka tattara ina ka ina ka, ka bar min ƙofar gida kafin na haɗa ka da hukuma." Wani irin ƙwalalon idanuwa ya warwaro su waje. Sai kuma ya ɗaura hannuwa akan saman bakin shi ya ce, "Asha, ai ban san matarka ba ce, ban san matar aure ba ce wallahi. Na gaya maka fa bata kula ne ba. Inda ce ta kula ne ma da ta gaya min ma tana da aure, da ban biyo ta ba wallahi. Ai bata kula ne ba, kwata kwata bata kalle ni. Na fa mata magana bata kalle ni ba, dan Allah. Amin afuwa, na barka lafiya. In ce dai ban bata maka rai ba." Ya juya ya shiga mota da sauri suka bar wajen. Wani irin tsaki Sharif ɗin ya ja bin motan da kallo ya ce, "Tsohon banza kawai." Sai da ya ga su suka fita daga estate ɗin sannan ya wuce ya tafi cikin masallaci. Sharif na tsakiyar gida yana alwala ya ga shigowansu ita da Razika tana goge fuskanta da gyalen a bayan da ke kanta, idanuwanta sun yi ja sosai. Ba su ma lura da shi ba suka wuce ciki. Falo suka shiga, kallo ɗaya Hajiya da ke zaune akan kujera tana magana a waya ta mata, ta gano akwai wani abu. Da sauri ta cire wayan daga kunninta ta ce, "Zan kira ki Hajara. Kin ji?" Katse wayan ta ta kalli Du'a da Raziƙan da duk suke a tsaye sun kasa karasowa, ganin suke kamar tana ganin su za ta gane abin da ya faru. Yunƙurowa ta tana kallon ta still ta ce, "Why did you cry, Du'a? Me ya same ki?" Dan zaro idanuwa, this is the first time da ta san mata ma grandma ɗin ta laifi sosai. Grandma da ta tamike take ta taimake ta, ta ba ta freedom shine daga fara fita har ta je hotel, hotel ɗin ma. Grandma da ta taimake ta ta bata freedom shine daga fara fita har ta je hotel, ita mai ma ya kai ta ta je. Duk ta tsaya tana tunanin nan a cikin zuciyarta fal da tsoro, ba tare da ta ba ma grandma ɗinta amsa ba da ta tambaye ta. Juya kai grandma ta ta kalli Razika ta ce, "Me ya same ta take kuka?" Baki Razika ta buɗe za ta yi magana, da sauri ta tattaro duka ƙarfinta ta taɗi numfashin Razika hankali ta ce, "Grandma, hannun matan zafi sosai, kuma ma gashi ta daɗe kaina ke ciwo." Sosai grandma ke kallonta, ga idanuwan nan nata sun yi sundum sun kumbura alaman ta sha kuka. Ta ce, "To dan kanki na ciwon kitso sai ki ta kuka? Ba na ce ki daina all these abubuwan da ke fa ba yarinya ba ce. Na hana ki." Gyaɗa ma grandma ɗin kai ta yi, hawaye na sake taruwa idanuwar, ta ce, "Sorry." Ganin tana neman sake kuka yasa ta ɗan yi murmushi dan she looks damn cutie. Ta ce, "Zo, zo na ga kitson." Tawowa ta yi a hankali, gabanta na faɗuwa sosai, ko kaɗan ba ta so ta ma grandma ɗin ta ƙarya. Zama ta yi gefenta, grandma ta buɗe kanta tana kallon kalaban da ya yi bala'in kyau ta ce, "Wow, dama abu mai kyau ai yafi ba da wahala. Kin ga yadda ya kyau kuwa? Wow, oya je ki sallah ki wanka ki zo na baki abinci da paracetamol ki sha." Gyaɗa mata kai kawai ta yi ta tashi a hankali ta yi sama. Grandma ta kalli Razika da ke tsaye ita ma ta ce, "Sannu kin ji Razika, Du'a duk ta wahalar da ke, je ki ɗaki ki sallah ki huta." Hankali ta ce, "To," ta wuce. Bayan ta sallame su ita ma tashi ta yi, da shike hijabinta na kusa da ita don ta riga ta yi sallah ya sa mata tashi ta shimfiɗa da duma don yin sallah. 8 daidai ya baro uban mutanen da ke kan layi ya fita don ya gaji ya gajiya. Juyawa ya kalli security da ke biye da shi a baya ya miƙa musu hannuwa ya ce, "Kakis, you can go." Ɗaya daga cikinsu ne ya ɗauki key daga aljihun shi ya miƙa mai ya ce, "Sir, da ka bari ma mun maida ka gida, it's not safe for you to be driving alone." Dan yatsa na fuska ya ce, "It is okay." Juyawa ya kunna matrai ɗin shi ya buɗe ƙofa ya shiga sannan ya tada motar. Tafiya mai tsawo ya yi sannan ya kai gaban wani wuri ya shiga ciki ya sannan ya parking inda ake parking ya kashe motar. Wayan shi ya ɗauka ya daddanna sannan ya ijiye wayan kan cinyan shi ya jingina da fuskan shi jikin kujera tare da lumshe idanuwa yana fusgar da iska. Asad wani irin mutum ne da idan zaka kwana kana kallon shi ba za ka taɓa tantance wani yanayi yake ciki ba, sai dai idan kai mai lura ne. Nokin motar shi da aka yi sa ya buɗe idanuwan shi hankali ya ɗago kan shi. Wata doguwar farar mace ce tsaye a gaban kofan tana sanye da wani arnen half gown da ya tsaya daidai gwiwanta sannan an tsaga gaban da kaɗan ya rage ma ba a ganin fan ɗinta. Kanta sanye da attachment da ya zubo mata har waist ɗinta, ta ci uban makeup a fuska da ya mata kyau babu laifi, ga heel a kafanta mai tsinin gaske. Yarinya dan kyau kan dai Allah ya yi kyau, ga hips ga bobs duka.
Danna lock ɗin motar ya yi, kofan ya buɗe. Hakan ya sa ta buɗe kofan ta shigo ta zauna tare da mai da kofan ta rufe, sannan ta juya ta kalli Asad ɗin da ke kallon ta ba yabo ba fallasa. Murmushi ta mai, ta ɗan juya idanuwa tana cin cingam ɗin, ta ce, "Why call me wajen gari haka? Hmm? Wajen gari ma, this local place. You are so lucky ma da na zo." Shiru yayi yana kallon ta ta duhu har ta gama tana wani yatsine ita ala dole. Jin shiru yasa ta kunna flash ɗin iPhone 11 Pro Max ɗinta, ta ɗaga ta haska fuskan shi tana kallon shi kamar ma yanda ko gezau ma bai yi ba kallon ta yake. Ta ce, "Wow, ban san cewa mahaifinka na da kyakkyawan sexy boy haka ba. So you are the famous Asad da mahaifinka always talk about, only son, his father's pride. Wow, masha Allah." Cikin thick voice ɗin shi ya ce, "Will you mind turning that off?" Wani irin lumshe ido ta yi kafin nan a hankali ta sauke wayanta ta kashe flash ɗin. Ta san Alhaji yana yawan ba ta labarin Asad ɗin shi, ba ta taɓa sanin babban matashi saurayi haka ba ne mai jini a jika. Gashi dai kyakkyawa, ya fi ma baban shi kyau sosai. Hankali ta ce, "Why did you call me here?" Shiru ya mata ya kai kusan mintuna 3 sannan ya ce, "Ina son ki rabu da mahaifina ne." Don wani irin sauri ta kalle shi, sai kuma ta nuna kanta ta ce, "Ni Zinariya kake cewa na rabu da mahaifinka? Sugar daddy nawa? Anya ka san girman abin da kake faɗi kuwa? Da kake kira na ce min kai we will talk business, za ka yi. Za ka min proposing offer da I can resist sai na zo. Is this the offer?" Ɗauke kai yayi daga. Mu haɗu a littafi na gaba, za mu ɗan koma baya don jin yadda za ta kasance. Don wannan tattaunawar ba za a yi ta hankali na yana rabuwa kashe uku ba. Dan ni ma ya kamata na ji irin da kicin da za a tafka bora. Kai business ne mana, amma kuma na san da bari dai mu gani dai ko zai iya saya. Ta Allah Ubangiji ka tsare mu, kowa da irin jarabawan da yake fuskanta a rayuwar nan. Ya Allah, ka ba mu ikon cinye jarabawar da za ka yi mana.